Ya zo da magana cewa duk yadda ka kai ka kawo a ƙasar nan, sufaye ne suka kawo addini, don haka su ne iyayen kowa. Me wannan magana take nufi? Maganar nan abin da take nufi shine cin hanci ne. Sufaye suna da alfarma, duk abin da suka zo da shi ku karɓa, kar ku ce za ku musu hawan ƙawara ko ku musu gyara. In sun zo da bid'a ku duba ku musu alfarma ku karɓa, in sun zo da shirka ku yi alfarma ku karɓa. Wannan shine kawai maganar a dunkule abin da take nufi. Sai ake nuna yanzu da za ka fito wani ya shirka kai masa raddi, kamar kana butulci ne, tunda su wa'annan su suka zo ma da addini. Kaga a zahiri zaka ce la aiko haka ne. To amma ma'anar abin shine yanzu wannan da ya zo maka da addinin shi ne shine addini? Ba shine addini ba. Abin da izo da shi kana da damar ka dora shi a rariyar alkitabu wa sunna ko baka da dama? Kana da dama. Alkitabu wa sunna su ne addini. To amma me yasa za a mai da abin ya zama kawai sufaye su suka zo da shi, don haka su suke da magana, su ne ababen bi, su za a koyi da su? Kaga falsafa ce. To shine aka turo wani yanzu aka ba shi wai kuɗi dala 1,000, wai ana gayyatar Malam Lawan ya zo a yi muƙabala da shi. In ya zo zai ba da shi wannan zai ba da dala 1,000 in Malam Lawan yadda zai zo ya zauna za su yi muƙabala. To yanzu Malam Lawan kwanaki an yi muƙabala da tsofaffin su ko nawa wayannan suka bayar Malam Lawan ya zauna da su? In dai abin ɗan ciniki ne, nawa suka biya? Ai zaman muƙabala ba siyansu ake ba, kuma ba kuɗi ake biya ba, cancanta ce take sawa ai. Kuma idan akwai kunya, ai wanda ya zauna da ubanka ai ubanka ne shi ma, abokin mahaifi ai mahaifi ne, ko ba gaskiya ba ne? Sannan kai da wanda ya zo da dala 1,000 ya ce zai bayar, dan Allah tsakanin yan uwansa da abokansa da almajiransa da makusantansa masu buƙatar 5,000, 10,000 guda nawa ne? Wallahi mala akwai wani wazirin sa yana da dama, shi ya ba kuɗin ya aure, kana ganin sa duk ramuka haka ya ciccike ya bashi wannan kuɗin. Sannan menene alaƙar ilimi karatu da cewa ko mi muƙabala ka kuɗi? Wannan ya koma wani layi daban. Sannan ana maganar kuɗi a makalla a wannan zamanin za a ga Ahlus sunna kuɗi. Wallahi malam, Ahlus sunna guda ɗaya matashi, Allah idan aka yi cinikin waɗannan mutanen da su da attajiransu da malamansu da kadarorinsu a yi total, wallahi akwai mutum ɗaya zai yi transfer ya koma ya je kwanta ibacinsa. Mutum ɗaya cikin Ahlus sunna, kuma muna nan da su a kowane state a Najeriya. Ga malam, wallahi malam da gaske nake. To amma wani lokacin malam akwai tsarin da ake bi, kawai sai kaga an yi divert kwakwalwar mutane ga inda ba ake sai a yi divertin su kai su. Akwai al-Imam al-Jazari, sai suke maganin cewa duk wanda yake karatun Qur'ani da tajwidi to iyali ne ga al-Imam al-Jazari, dan haka iyali ne kai gare shi, dan haka yana da ladanka, kuma sufi ne, dan dariƙa ne. To sai Malam Lawan ya ce eh haka ne, to amma fa shi kuma al-Jazari din shi kuma ɗalibin Ibn Kathir, Ibn al-Jazari, shi kuma Ibn Kathir ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Kaga mun kun karantar da mu, mun karantar da ku kenan, ba wani wani ba kenan. Me abin rigima ana? Sannan wani abu da ya kamata su fahimta a nan gurin shine, yana da kyau mu gane wannan, bisa ittifaki na duk malaman ɗariƙa, ɗariƙa mustahabi ce. Tare da cewa idan aka ɗauki ƙa'ida ta usulul fiqh na abin da ake to da shi mustahabi, idan ka ɗora ta ba za ta zauna ba, sai dai ta ɗauki sunan bid'a. Amma a babin sallama wa tattaunawa sun ce mata mustahabi, to in ka ɗauki ɗariƙa a matsayin mustahabi take a gurinsu. Amma ibada ba ta tsaida wajibi, sallah, azumi, sallah, wanka da hukunce-hukuncensu na dole, wannan ma mustahabi ne, dole ne. Aqida fa mustahabi ce, dole ce. To abin da zai baka mamaki shine duk wanda zai magana a cikin su zai ce da kai a ɗariƙa yana bin ɗariƙar wani, mazhaba yana bin malikiya, aqida yana bin asha'ira. To shugabansa a mazhaba ta dole ba mustahabi wancan ba, shugabansa a mazhaba maliku ne, shi ba sufi ba ne. Shugabansa a mazhaba, shugabansa a aqida Abul Hasan al-Ash'ari ba sufi ba ne, bai taɓa yin sufanci ba. Kaga shugabanka a aqida a babin wajibi ba sufi ba, shugabanka a mazhaba a babin wajibi ba sufi ba, shugabanka sufi ne a babin mustahabi. Kaga shugabanka a guraren wajibi na aqida da na ibada namu ne, Abul Hasan al-Ash'ari farko mun san yana kan aqida Ash'ira ta san shi kafa tafiya ta yin tawilin ayoyin sifat, amma daga baya sai ya dawo kan tsari na Ahlus sunna. Littafin sai nan Al-Ibana an Usulid Diyana, wanda ya tabbatar da sifat da ayoyin sifat da hadisai, ya kore abin da ya shafi tawili. Kai akwai jigajigan tafiyar masu ma duk suka bari. Kaga Fakhruddin Razi da yana Asha'ira, ya bar ta ya komo tsarin tafiyar Ahlus sunna bayan shi Abu Hasan al-Ash'ari. Kaga Al-Juwayni, Imamul Haramain, shi ma da yana kan wancan tsari, ya bar shi ya dawo tsari na Ahlus sunna. Kaga Abubakar al-Baqillani, wannan su ne kusoshin Asha'ira, shi ma ya dawo tafiyar Ahlus sunna. Saboda haka Abu Hasan al-Ash'ari namu ne, shine shugaban kwaki da kuma wajibi ce, namu ne. Aka Maluku, shugaban mazhaba, namu ne, Ahlus sunna ne. To amma me yasa mu ba ma irin wannan cika bakin mai kuri, mu ce ai mun kuma iyayen gidanku a babun wajibi namu ne? Saboda addini yana tukewa ne zuwa ga mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Ba a gane addini da mazaje, wani ai wani ne namu, wani ba namu ba ne. A'a, abin da idace da koyarwar manzon Allah bisa yadda Allah ya saukar, annabi ya koyar da sahabbansa, wannan shine addini. Karka ce malami na ne, ai wani, ai wani kaza, daga nan sai ga mun mai da addini ya zama mazaje da mutane. A'a, matsotsar addini shine alkitabu was sunna wal ijma. Wannan shine addini. Saboda haka kan mu taba sauka daga kan wannan asalin, mu bi su cikin wancan jajin da suke shiga da yawa, sai ka ga la Allah kai Allah ya tabbatar da daga wani kuma la Allah ba shi da tabbata irin taka, sai a ruɗe shi da wata shubhar, sai ya gan shi a cikin wani daji daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka yi da Allah ya ba mu lada, kuskure kuma da ta taba harshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.